Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Farkawa ya yi, ya gan shi kwance a cikin wani ɗaki wanda baya raba ɗayan biyu. Ya san ɗakin hutu ne. Ya sa hannu a hankula ya shafa gefen cikinsa, inda ya ji an yi mishi ɗinki, alamun da suka tabbatar mishi da cewa an ɗauki ƙodarsa guda ɗaya an sa wa ‘yarsa Saida. Nan ya wata bayyananniyar ajiyar zuciya ta da ɗagowa a hankali ya hango Saida kwance nesa kaɗan da inda yake. Ya ƙura mata idanuwa yana kallanta har sai da ya tabbatar da tana numfashi, sannan ya yi hamdala ya koma ya kwanta, inda ya fara tilawar Alkur'ani mai girma a zuciyarsa cikin Suratul Baqara da niyyar saukewa. Tsawon awa 3 ya ɗauka yana karatun, sannan ya ji an buɗe ƙofar da za a shigo. Don haka ya dakatar da karatun akan sumuni, sannan ya buɗe idonsa inda suka yi ido huɗu da Dr. Al'amin tsaya a kan shi. Murmushi Dr. Al'amin ya yi, sannan ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha. Kana ya ce,
Ina taya ka murna cewa mun gama aikinmu cikin nasara, sannan ina ma albashir da cewa nan da kwana 14 ‘yarka za ta warke ta ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya.
Wani tattausan murmushi ne ya bayyana akan fuskar Usman, ya ce da likitan,
Na gode dakta, Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu ban da wata fargaba ta ciwon koda ko? Ai yanzu ‘yarka ita da ciwon koda sai dai ta dinga ba da labari in za ta iya tuno abin da ya faru a kanta.
Usman ya ajiyar zuciya cikin jin daɗi kuma ya ce,
Alhamdulillahi, na gode dakta, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin.
Dr. Al'amin ya amsa mishi da addu'ar da ya yi mishi. Usman ya kalli inda sai da ke kwance tana fitar da numfarfashi ɗai-ɗai, ya ce, Girgiza kai Dr.
Ba za ta iya tashi ba yanzu?
Al'amin yayi har lokacin da tattausan murmushi akan fuskarsa, inda ya ce,
Ita da shi aka yi mata, shi yasa ba za ta tashi ba sai kodar ta gama tsiro a jikinta. Kai ko taka aka cira, shi yasa za ka iya tashi har ma kai tafiya, amma ita dai sai ta ɗauki wa'insu kwanaki kafin ta farka, amma lafiyar ta ƙalau, kar ka sa kanka wani damuwa. Na gode dakta sosai da sosai.
Usman ya ce, sannan ya limshe idanuwansa ya koma barci domin ya kuma samun hutu. Dr. Al'amin ya yi murmushi sannan ya juya ya fita daga cikin ɗakin, ya janyo ƙofa ya rufe. Kwana 7 da yin operation ɗin, Usman yana kwance kamar yadda ya saba, idanuwansa a rufe, ya ƙarasa saukar karatun Alkur'anin da yake, inda ya kai ƙarshen Suratul Nas. Yana cikin yin addu'a ne ya ji alamun an buɗe ƙofar ɗakin da suke kwance. Bai buɗe idanuwansa ba don son ganin wanda ya shigo, domin a zatansa Dr. Al'amin ne ya shigo ya duba su kamar yadda ya saba, amma sai ya ji muryar mace tana cewa,
Kai mu koma, mun yi mantuwa ba nan ɗakin bane ba.
Hakan bai dame shi ba, don haka ya ci gaba da addu'ar da yake yi. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra. Ya kuma jin muryar matar ta ce cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Ras. Gaban Usman ne ya faɗi don jin sunan da matar ta faɗa. Haka kawai ya ji yana son ya buɗe idonsa don ganin wace ce Khadija. A hankali ya buɗe idonsa ya kalli bakin ƙofar shigowa cikin ɗakin, inda ya arba da wasu mata guda huɗu, mace ɗaya dattijuwa, sai 'yan mata guda uku da namiji ɗaya saurayi. Sun gewaye gadon da sai da ke kwance. Dattijuwar matar ce ta ambaci sunan Khadijatul Kubra, kuma ita ce ke tsugunna a gaban gadon Saida, idanuwanta suna zubar da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ta ƙwace mai lokacin da ya kalli dattijuwar matar, ya ga kamar su ɗaya da ‘yarsa Saida, tamkar an tsaga kara.
Ashe zan kuma sake ganin ki a idanuwa na ‘yata, ashe akwai ranar da hawayen rashin ki za su ɗauke su daina zuba daga idanuwa na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar ce ke faɗar hakan, sannan ta ɗaga hannayenta sama cikin sauri tana furta,
Allah na gode maka da ka damun da farin cikin rayuwata.
Ya salam! Usman ya ƙara furtawa lokacin da bugun zuciyarsa ya ƙara gudu. Wannan ce ranar da ya daɗe yana roƙon Allah tsari da ita, yau gata Allah ya kawo ta. Rana ce da zai rabu da ‘yarsa Saida, farin cikin rayuwarsa, domin ya tabbatar wannan matar da ke tsuguna a gaban Saida ba kowa ba ce illa mahaifiyarsa. A hankali ya tashi, ya zira ƙafafunsa ƙasa ya saka takalmansa, sannan ya miƙe tsaye ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Yana tafiya a hankali, idanuwansa ƙar akan Saida, wacce idanuwanta ke rufe amma bakinta yana motsi, alamun tana furta wata kalma wacce matan ke kewaye da ita ba su fuskanci abin da take cewa ba, amma shi ya fuskanci cewa take babana. Wasu hawaye masu ɗumi ya ji sun fara kwaranya akan fuskarsa, ya ɗauke kanshi daga kallon fuskar Saida da yake yi, ya yi sauri ya fita daga cikin ɗakin, ya doshi hanyar fita daga cikin asibitin ma gabaki ɗaya. Yana tafiya a hankula, jikinsa a sanyaye. Babana, babana, babana. Shine abin da Saida ta dinga furtawa idanuwanta a rufe, domin duk takun da Usman ke yi tana jin takun a cikin zuciyarta. Ikon Allah, kun ji sai ka ce a cikin shirin fim. Ta san tafiya zai iya barta. Matar da ke gaban Saida ta kara kunne a bakinta ta ji abin da take cewa, ta ɗaga kai da sauri, fuskarta da alamun mamaki, ta ce wa sauran 'yan matan da saurayin da suke tare. Ikon Allah, ko ta cewa take babanta. Allah sarki, har ta gane mu. Babana zai tafi ya bar ni, ko kamo min shi, babana zai tafi ya bar ni. Sai da ta ce a hankula cikin siririyar muryarta, har a lokacin idan ta arfe yake ba ta buɗe su ba. Idan ya tafi zan mutu, ku kira mana babana, zan mutu idan ya tafi ya bar ni. Abin da ta faɗa kenan ta fara yunƙurin tashi, amma ta kasa saboda nauyin da jikinta ya yi mata. Hawaye suka fara kwaranya daga cikin idanuwanta, sannan ta fara jijjiga jikinta da ƙarfi. Usman! Usman! Ta kira sunan shi a lokacin da yake takunsa na ƙarshe domin fita daga cikin asibitin. Sannan cikin karaji ta zabura da ƙarfi za ta miƙe, mata huɗun da namiji ɗaya suka sa hannu suka danne ta. Wasa farin girki. Cikin karaji sai da ta yunkura domin ta tashi, amma saboda yawan da suka yi mata hakan ya sa ta kasa. Sai dai duk da haka ta ci gaba da yunkuri da karajin ihu tana faɗin. Babana, ni ku bar ni na je wajen babana. Baba, babana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da dattijuwar matar ta dinga maimaitawa lokacin da ta ga Saida ta ƙi ta daina yunkurin da take yi, har gefen cikinta inda aka yi mata operation ya fara fitar da jini, ga ƙarajin ihun da take wanda shi kaɗai ya ishi mai imani zubar da hawayen tausayin halin da yarinyar take ciki. Sun daɗe a aka lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki, ta daina ihun da ƙarajin da take yi, sannan a hankula ta rantsa idanuwanta, wasu zafafan hawaye suka samu damar gangarowa saman kuncinta. Babana, babana! Suka tsinci muryarta tana ambatan sunan babanta cikin siririyar murya mai daɗin sauraro. Wannan kenan.
Na'am ‘yata?
Ga mamakinsu suka ji an amsa mata daga bayansu, suka juya tare da ƙura mai ido suna kallon shi, fuskokinsu bayyana da alamun mamaki. Taho guna babana, taho don Allah, taho wajen ‘yarka babana. Sai da ce ta yi magana idanuwanta a rufe, wanda hakan bai hana gangarar hawaye masu ɗumi daga cikin idanuwanta zuwa kan kuncinta ba. A hankula Usman ya fara tafiya, ya ratsa ta tsakaninsu, suka bi shi da kallo, ya ƙarasa gaban gadon da Saida ke kwance, ya zauna ya ƙura mata ido yana kallonta yayin da wasu hawaye masu ɗumi suka fara kwaranya akan fuskarsa. Sai da idanuwanta ke rufe har a lokacin ta lalubi hannun Usman ta riƙe da ƙarfi, sannan ta fara yi mishi magana cikin sassanyen murya. Kai min alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba duk rintsi babana. Kai min alƙawarin haka.
Nan Usman ya rintsa idanuwansa domin jin ƙaunar da zuciyarsa take yin mai. Ya san dole ko ya ƙi ko ya so lokacin rabuwarsa da sai da yayi, tun da Allah ya bayyana iyayenta, amma ya zai da wannan riƙon da take mishi a wannan lokacin. Oho, amma kafin shirin ya ɗora, bara na kunna natsu cikin kasuwa don karɓar wannan saƙo. Alabashi sai shirin namu ya ɗora.
Ƙawata, ya na ga kin yi jugum-jugum ne sai ka ce wata mara lafiya.
Ƙawata, ke dai bari kawai, biki ya rage saura kwana kaɗan amma kin ga yadda fata ta ta koma kamar ta tsohuwa.
Kwantar da hankalinki domin nesa ta zo kusa. Baki da labarin Beauty Gate Skin Therapy?
Beauty Gate Skin Therapy kuma?
Eh mana, Beauty Gate Skin Therapy ta zo domin share wa mata hawaye, don kuwa tana haɗa sabulai da mayuka na gyaran fata, kai har ma da sabulai da mayukan cire ƙuraje. Uwa uba ma har da gyaran jiki kamar facial, body polish, body massage, sauna, steaming da kuma Morocco bath. Beauty Gate Skin Therapy ta samu ƙwarewa sosai domin kuwa sabulai da mayukanta ba sa raunana fata.
Wow, to me muke jira? Tashi mu garzaya Beauty Gate Skin Therapy domin fatata ta koma kamar sabuwar amarya.
Ga matan da suke buƙatar sabulai da mayukan gyaran fata, sai su garzaya Beauty Gate Skin Therapy domin mallakan nasu. Adireshin tana nan a lamba 44 kan titin Lamido Crescent, ko a tuntuɓe ta ta lambar waya kamar haka: 08033798361, ko kuma shafinta na Instagram Beauty Gate Skin Therapy.
Beauty Gate Skin Therapy, mai da tsohuwa yarinya.
Beat Amjad Records.
Barkanmu da dawowa. Kai mun alkawari babana, ba zan iya rabuwa da kai ba, sannan ba zan iya rayuwa babu kai ba babana. Muryar sai da ya tsinkaya tana roƙansa a karo na biyu lokacin da ta ji yayi shiru bai amsa mata buƙatar ta ba. Nan da nan Usman ya ƙura mata ido, ya ga yadda idanuwanta ke famar zubar da hawaye, jikinta sai karkarwa yake kamar mai jin sanyi, kuma ya san duk ba komai ya ja mata wannan ba illa tsoron rabuwa da shi. I ƙwarai kuwa, tsoron rabuwa da shi mai sauraro. Na yi miki alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ke ba 'yata. Usman ya ce muryarsa a sanyaye, sai da ta bayyana wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, sannan ta fara fitar da wani numfarfashi a hankula wanda ya tabbatar musu da barci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Jikin Usman a sanyaye ya miƙa hannu kan fuskar Saida, ya goge mata hawayen da ke kwance akan fuskarta, ya gyara mata kwanciyar, sannan ya mayar da hankalinsa kan matan nan da saurayin da ke tsaye a bayan shi sun zuba mishi ido suna kallon shi cikin mamaki. Nan ya buɗe baki zai musu magana a lokacin ƙofar ɗakin ta buɗe. Dakta Al'amin ya shigo da sauri, duk ya haɗa gumi, kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci ya yi gudun da ya daɗe bai irin shi ba. Nan gaba ɗaya suka mayar da hankalinsu kan Dr. Al'amin, inda shi kuma ya ƙurawa Usman ido yana kallon shi. Ransa a ɓace na ɗan wani lokaci, sannan lokaci ɗaya ya watsar da takardun da ke riƙe a hannunsa, ya ƙarasa gefen gadon da sai da ke kwance inda Usman ke zaune yana kallon shi baya ko ƙiftawa. A hanzarce sa hannu ya ɗaga gefen rigar Usman wajen da aka yi mishi aiki. Ya tara tuni jini ya gama tsatsafowa har ya fara gangarawa zuwa gefen cikinsa, kasancewar wajen bai gama warkewa ba. Nan Dr. Al'amin ya ƙara murtace fuska, sannan ya ɗaga kai yana kallon fuskar Usman, ransa a ɓace ya fara mai magana yana nuna mai gefen cikin nasa da yatsa. Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan Usman. Ba tare da jiran amsar da Usman zai bayar ba, ya ci gaba da mai mishi magana cikin ɗaga murya. To bari na faɗa maka gaskiya Usman, mutum mai ƙoda ɗaya tamkar mota ce mai matattun tayoyi. Sai ya ɗanya ajiyar zuciya da cewa, ba a gudu, sannan ba a san mutum ya fiye aikin wahala wanda zai gajiyar da shi. Aikin ƙoda biyu a jikin mutum shine idan ɗaya ta gaji za ta tsaya sai ɗaya ta fara aiki, amma yanzu ƙoda ɗaiɗai gare ku, idan ka fiye wahala da ita lalacewa za ta yi ta mutu. Amma Usman, ina tsaya a bakin ƙofar asibitin nan na hango tawowarka, ni na ciyawan miƙa ƙafa kake, har na fara murna, ina jin daɗin lafiya ta samu, sai na hango ka ka koma da gudu kamar wani mai cin gasar tseren duniya. Na biyo bayan ka, amma ni da nake lafiyayye mai ƙoda biyu ma ban iya cimma ba. Wannan wace irin rayuwa ce Usman? Me kake son ka zama ne?
Nan Usman ya yi wata bayyananniyar ajiyar zuciya tare da mayar da kallonsa kan Saida, ya ƙura mata ido yana kallon yadda take fitar da daddaɗan murmushi cikin nutsuwa, sannan ya mayar da kallonsa kan Dr. Al-Amin ya kuma ce,
Khadija naji tana ƙara cikin karaji tana kiran sunana, na dawo da sauri gudun kar wani abu ya same ta.
Fuskar Dr. Al-Amin na nuna alamun mamaki, ibi 'yan matan da dattijuwar matar da ke tsaye a wajen da kallo, sannan ya mai da kallonsa kan Usman ya ce,
A'a, wace ce kuma Khadija?
Usman ya nuna mai Saida da ke kwance akan gadon asibitin tana sharar barci cikin nutsuwa ya ce,
‘'Yata da nake kira da sunan Saida, ashe ban sani ba sunanta Khadija. What? What?
Dr. Al'amin ya faɗa a razane, sannan da sauri ya ɗaga gefen cikin Saida wajen da aka yi mata aiki, ya yi arba da jini kamar yadda yake gudana a gefen jikin Usman, ita ma haka yake gudana, wanda hakan ya tabbatar mashi da cewa ta yi ƙaran da Usman yake faɗa ba ƙarya ya yi mishi ba. Ya gyaɗa kai domin aminta da abin da zuciyarsa ke raya masa. Ya fahimci Usman da Saida sun haukace, in ban da hauka wani uba ne zai ce bai san sunan ‘yarsa ba sai da wani ya faɗa mashi? Ko da yake ku masu sauraro kun riga kun san wace ce Saida, ko na ce Khadijatul Kubra. Nan ya girgiza kai, sannan ya ɗaga kan nashi yana magana faɗa-faɗa, ya kalli dattijuwar matar da ke tsaye a wajen ya ce,
Kin gani ko Hajiya, kin ga da muke fama wajen kyautatawa rayuwar al'umma, amma su ba su damu da rayuwarsu ba ko?
Ya nuna Usman da yatsa yana kallon matar wacce ya kira da suna Hajiya, sannan ya ci gaba da cewa,
In kin ga da mutumin nan ya sha bakar wahala wajen nema wa ‘yarsa lafiya, sai kin zaton kwakwalwarsa akwai motsi, amma kuma abin mamaki shine suka tsira wannan tsirfar don ganin sun samu lafiya.
Sai kuma ya yi shiru tare da girgiza kai cikin takaici, har a lokacin bai ɗauke kanshi daga kallon fuskar matar ba, sannan ya ci gaba da cewa,
Tabbas Hajiya, inda Usman zai kuma irin wannan gudun da ya yi, ita ma ta kuma irin ihun da ta yi, ina mai tabbatar muku da cewa ba wanda zai kuma kwana a cikinsu, domin lokaci ɗaya ƙodarsu za ta tsaya ta daina aiki, suna ji suna gani za su mutu.
Nan Hajiya ta girgiza kai da alamun damuwa ƙarar wanzu akan fuskarta, ta kuma ce,
Gaskiya daktar, ya kamata ka ɗauki matakin gaggawa, kar hakan ta ƙara faruwa. Yanzu ma kuwa.
Dakta Al'amin ya ce, sannan ya juya wajen da Usman ke zaune a gefen gadon da Saida ke kwance, ya kama hannunsa yana jan shi da ƙarfi yana cewa,
Ɗaure shi zan yi, mu ga ta yadda zai kuma samun damar yin gudu.
Nan Dakta Al'amin yana cikin jan Usman dan zuwa inda gadon da aka kwantar da shi yake, ya jiyo shashshekar kuka a bayan shi, ya waiga da sauri azatansa Saida ce take kukan, amma ga mamakinsa sai ya ga ba kowa bane ke shashshekar kukan illa dattijuwar matar da ya kira da suna Hajiya. Da sauri jikinsa na rawa ya saki riƙon da yawa Usman, ya juya ya ƙarasa gaban matar, hankalinsa a tashe yana kallanta, ya soma da cewa,
Subhanallahi, Hajiya, lafiya, me ke faruwa ne?
Sai Hajiya ta nuna Saida da ke kwance akan gadon asibitin tana ɗirkar baccinta, inda ta ce,
‘Yata Khadija, wacce aka sace ta shekara 14 da suka wuce, ita ce wannan.
Ras! Gaban Dr. Al'amin ya faɗi, jikinsa a sanye, juya ya cire farin medicated glass ɗin da ke sanye akan fuskarsa, ya ƙurawa Saida ido yana kallanta. Lokaci ɗaya kuma siffofinta na yarinta suka fara dawo mishi a zuciya, ya tuno ranar ƙarshe da suka rabu da juna yayin da ya kai ziyara gidansu. Wannan kenan. Sanye yake cikin farin kaya ɗinkin tazarci, ya ɗora farar hula kalar kayan da ke jikinsa, fuskarsa ɗauke da farin glass, wanda mafiya yawancin likitoci ke amfani da shi, musamman waɗanda suka fiye mu'amala da gwaje-gwaje a ƙarƙashin microscope. Fari ne dogo, yana da ɗan kaurin jiki, ba za a sa shi a sahun samari ba, domin aƙalla zai iya haura shekaru 40 har da 5 zuwa 6 a duniya. Dr. Al-Amin Muhammad Modibo kenan, masani kuma ƙwararren likita wanda ya fice wajen gano musabbabin cuta da maganinta, wato medical doctor, sannan kuma ɗaya daga cikin likitocin ƙoda, wato nephrology doctor.
Yana daga cikin manyan likitocin da jihar Adamawa ke ji da su domin irin gudunmawar da yake bayarwa wajen kyautata lafiyar al'umma ciki da wajen jihar. A rayuwarsa ba shi da ra'ayin karatu a fanni biyu kamar yadda yake a yanzu. Ya fi son ya kware a fanni ɗaya wanda shine fannin da ya fara karatunsa, wato medical doctor. Musabbabin karatunsa a ɓangaren ƙoda ya samo asali ne shekaru 3 da suka gabata lokacin da aka haifi 'yar yayansa Profesa Usman Muhammad Modibo. Kwana 5 da haihuwarta ta fara fama da wani azababban zazzaɓi mai zafi wanda ya sa hankalin iyayenta ya tashi sosai, kasancewar ita kenan ya da Allah ya ba su bayan shekara 15 da suka kwashi da yin aure. A ranar Dr. Al'amin ya karɓi yarinyar, hankalinsa a tashi ya shiga lab ɗinsa na yin gwaje-gwaje ya fara bincike akan musabbabin rashin lafiyarta, inda bayan dogon lokaci da ya kwashe a ƙarshe ya gano cewar ƙodojinta ne suke da matsala. Ya ci gaba da bincikensa inda a ƙarshe ya gano za ta samu lafiya a lokacin, amma dole a canza mata wata yayin da ta cika shekara 17 da haihuwa. Tarƙashi, me ke shirin faruwa? Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garo. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, za kuma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Na bar ku lafiya.